Zuwa zan kama zomon nan.
A kori zomo. Ni ma na faɗa, a kori zomo.
Da alama dai a iya cewa bana jinjirin jimbirin wake ya nuna, amma idanun damo sun makance. Domin Baba Ganduje ya gaya wa mutanen Dawakin Tofa dan Allah ƙwaya nemi kokara da gariyo. Yana gangaro da wannan jawabi ne a garin Gangaren Dutse wajen gangamin taron buɗe wasu ayyuka, inda ya ce shi ma dai a yanzu ya goyi bayan a kori zomo, a zaɓi Abba Ganduje, domin Abba injiniya ne na gaskiya ba injin miya ba. Idan ya kai nasara zai kawo ƙarshen ƙangin kaka na kayi. Dan Allah sai a dakace mu.
Wannan abban abba ne na mai kawo ci gaba ga wanda suka zaɓe.
Suna na Kabir Inuwa.
Ne gudun zomo Rimin Gado Dawaki Tofa sai mun canza majalisar tarayya, mu Abba za mu zaɓa, ɗan Gandu zai ba matasa aiki, kunya ya ba mu shi zomo ya kasa.
Kure gudun zomo Rimin Gado Dawaki Tofa sai mun canza.
Yau da mutanen Dawakin Tofa tun da salatin fara suke wankan ƙwalisa suka taru a rawul na Multara sama da su 9,000 domin taron Baba Ganduje, wanda ya zo gaisuwar ta'aziyya garin Tumfafi bisa rasuwar mahaifiyar SA Yusuf Tumfafi, Allah jikanta, Allah kyautata makwanci. Bayan an yi gaisuwa daga nan ne Baba Ganduje ya gangara garin Gangaren Dutse domin ganin wasu gangankon ayyuka da ya samar. A wajen ne aka jiyo Baba ya yi jawabai masu ratsa zuciya, inda aka jiyo yana shaida mutanen Dawakin Tofa ci gaban da ya kawo na aikan alheri domin sharɓar gara. Har a batu irin na siyasa ya ce zaɓen Abba Ganduje babu shakka idan ya kai nasara an shinge an huta jira, za a sanya tarko dan kama shiruwa, amma dai za a yi nasara an kama giwa, domin dai babu shakka Abba zai fitar da mutane kunya kasancewarsa gogaggen injiniya fasihi wanda kullum ina je ina za shi, inda ya je da inda ya zo ba shi da wani tunani face tsewar dakan sakwara domin kare muradan al'ummar Dawakin Tofa Tofa da Rimin Gado, wanda zai iya miƙe a majalisa kyam ya mutsa gashin baki zazzaga turanci kujerar naki ko tafa dukan hancin duk wata doka da za ta kawo gaciya ga ci gaban wancan al'umma na wannan yanki da ake faɗi. Har mun jiyo Baba cikin raha ya bi sauran al'umma ya ce shi ma dai a kori zomo.
A kori zomo. Ni ma na faɗa, a kori zomo.
Ga mu a Tumfafi, sai muka gangaro muka zo Gangare. Mun gangaro mun zo Gangare domin mun gangaro musu aiki. Abin da yake damun su shine ruwan sha. To yau ga ruwa ya gangaro zuwa Gangare. Ga rijiyar burtsatse mai kawuna har guda shida, kuma an yi rijiyar zurfafe mai zurfin zurfi. Da rani wannan rijiya ma ta fi ba da ruwa, balle kuma da damina. To saboda haka wannan tsari namu na karkara, salamu alaikum. Mutanen Gangare, salamu alaikum. Ka sani duk a faɗin jihar Kano muna ayyuka iri-iri. Amma ku abin da fi damun ku yanzu shine ruwan sha da makaranta, wanda yake ma an riga an yi. A wannan rijiya, kamar yadda kuka sani, yanzu ake yin ta, ba a ƙare ba. Amma idan an ƙare ta, idan Allah ya yarda, zan dawo da kaina murɗa kan famfunan nan, ga ruwa ya yana zuba sha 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 sha. Sannan kuma ga sabon ɗan takarar kujerar ai abban matasa, abban aiki, abban alheri ne na mai kawo ci gaba ga wanda suka zaɓe.
Kammala jawabin Baba Ganduje ke da wuya sai dan takarar majalisar tarayya kuma dan majalisa mai jiran gado a gobe, mai girma Abba Ganduje yake cewa:
Da aka yi a nan aikin tallafi na wutar lantarki, ga abubuwa ana yi ko ina, aikin tituna mu wuce a cikin Tumfafi an gani a cikin gari. Don Allah ya ba mu dama, irin wannan aikin zan dora ka. Kun yadda za ku zaɓe ni? Baba na jin ku ba. Kun yadda za ku zaɓe ni? Kun yadda za ku zaɓi Bola Ahmed? Kun yadda za ku zaɓi Nasiru Yusuf Gawuna a gwamna? Za ku zaɓi Sanata Barau Jibrin? Za ku zaɓi kula da aiki? Na gode, na gode.
Honorable Ado Tambai Kwa ya yi jawabi.
Ga 'yan takararmu wanda kuka sani tun daga kan da mai girma gwamna zuwa ga abin nan Abba, ɗan majalisar tarayya, ko dama namu ne, ko matashi ne, ko hazaka, injiniya, ba wani tare da shi, muna tare da ku, ko da yaushe muka kai masa abubuwa, wallahi tallahi kamar yadda idan ma gwamna ba ni muka zaɓe mu, alhamdulillah.
Ne gudun zomo Rimin Gado Dawaki Tofa sai mun